A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na godiya ga Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa. Man Nasiru, na so ne amfani da wannan daman wajen ce mai girma Distinguished Senator Dr. Alhaji Ibrahim Gaidam murnar samun minista da yi daga jihar Yobe, wanda mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zaɓe shi a matsayin minista da zai aiki da shi, wanda yanzu shine ministan 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. So man Nasiru, mai girma Sanata Ibrahim Gaidam ya cancanta wannan kujerar da aka bashi, saboda mutum ne jajirtacce, ma'aikacin gwamnati ne sosai, dan siyasa ne sosai, wanda aikin gwamnati har ya kai matakin famset. Sa'an nan kafin ma nan a mulkin soja har kwamishina ya yi, deputy gwamna, ya yi gwamna shekara 10, kuma ya yi ayyukan alkhairi sosai, ya yi ayyukan ci gaba, ya yi dukkan abin da ya kamata. So yana da dukkan kwalitin da ya kamata ya zama wannan ministan. Ko shugaban ƙasa Ibrahim Gaidam ya kamata, yana da kwaliti, yana da wannan gogewar da zai iya yi, man Nasiru. To alhamdulillah, kowa sani dukkan lokacin da aka yana matsayin kujerar sanata aka zaɓe shi minista, dole za a zo a yi zaɓen cika gurbi, wato zaɓen wanda zai gaje shi a majalisar dattawa a zaure na 10. To man Nasiru, alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, wannan rana aka zaɓi mai girma Ibrahim Gaidam a matsayin minista, kuma ministan ma na 'yan sanda. To wannan yana ɗaya daga cikin abin alfahari mu a jihar Yobe, mu 'yan jam'iyyar APC a jihar Yobe. To yanzu abin da ya rage saura a yi zaɓen cika gurbi, wanda man Nasiru kowa ya sani dukkan gwamna in ya gama gwamna burinsa ya tafi majalisar dattawa, shine burinsa kowane gwamna a Najeriya. Abin da ya rage yanzu saura a yi zaɓen cika gurbi wanda mai girma Sanata Ibrahim Gaidam ya bari, kuma muna son a samu mutumin da ya kamata ya gaji Ibrahim Gaidam, a samu dattijo ɗan siyasa wanda yake son talaka, yake tare da talaka, yake kyautatawa talaka. Man Nasiru, in ana siyasa don zumunci, don abin da za a bayar, don kyautatawa, don kula da talaka, don ayyukan alkhairi, don zama da talaka a koda yaushe, don sanin muhimmancin ɗan adam, man Nasiru, akwai mutane ɗaya zuwa uku wanda a cikinsu wanda aka zaɓa a matsayin sanata ya gaji Ibrahim Gaidam a zauren majalisa na 10 ya san cancanta. A cikin mutum uku a wannan mazaɓa na Yobe East, wato Zone A, wannan Nasiru, akwai mutum uku a ciki, duk wanda aka zaɓa a ciki guda ɗaya, alhamdulillah, mun san zai gaji Sanata Ibrahim Gaidam, zai yi kuma abin da duk ya kamata yi. Na samu wani labarin akwai Zanna Concert Protocol wanda wai yanzu shine yake neman ya zama magajin Sanata Ibrahim Gaidam a zauren majalisa na 10. Amma man Nasiru, in dai har ana siyasa don a kyautata, don mutunci, don zumunci, don taimako, don sanin ya kamata, man Nasiru ba shi da wannan kwalitin wanda ya kamata ya gaji Ibrahim Gaidam. Wannan Zannan ba shi da wannan kwalitin. Na biyu, man Nasiru, Zannan nan ana kilemin matukun ba ɗan Yobe ba ne, mutum ne ɗan Borno, ɗan Konduga ne. So za ka yi takara na siyasa, za ka iya zuwa jihar ka je ka takara, amma lalacin mu a Yoban bai kai har a kawo wani ɗan jiha don ya zo ya samu ya zauna a jihar Yobe, ya yi ayyuka, ya yi abubuwa a jihar Yobe, kuma ya zo ya ce lalle yana buƙatar ya zo a zaɓe shi ya je majalisar dattawa ba. Man Nasiru, akwai 'yan siyasa jajirtattu wanda suka ba da gudunmawa a demokaradiyya tun da aka dawo demokaradiyya a Yobe, a Najeriya, suna nan a jihar Yobe, suna nan a Yobe East, wanda duk abin da ya kamata a yi na ci gaban talaka, na neman aiki a talaka, na kawo ci gaba a talaka, man Nasir, akwai irin wayannan mutanen. Na da tabbacin akwai mutum uku a cikin mutum ukun nan, kowane guda ɗaya idan aka ɗauka aka bashi zai yi abin da ya kamata yi, kuma zai gaji mai girma Sanata Ibrahim Gaidam. Kuma Allah kai mu 2027, idan mai girma gwamna ya gama mulkinsa, zai miƙa masa ko a ɗaki ko a zaure, ya ce gashi nan, ka je ka ci gaba da aikin majalisa. So akwai irin wayannan mutanen. Amma Zanna, man Nasiru, ko a gida ana shi shugabanci daga gida ma ake farawa. Ko yanzu da mutanen da suke ƙarƙashinsa da yake aiki, man Nasiru, da yawa suna kuka, suna complain akan bai cancanta ba, bai dace ba. So man Nasiru, ko ma dan jihar Yobe ne shi, so ba shi da kwalitin da ya kamata ya je majalisar dattawa ya wakilci al'umma Yobe East a zauren majalisa. Man Nasiru, bai kamata ya gaje shi ba. Don haka man Nasiru, ba ma goyon baya a ba Zanna takarar sanata, ba ma goyon bayan a kawo shi by force. Ya kamata abu ra'ayin talaka, abu abin da talaka yake so. Mai girma gwamna mutum ne na talaka, ɗan siyasa ne shi ma, ba zai tirsasa ba, zai bi ra'ayin talaka, zai bi abin da talaka suke so, abin da talaka yake so. Muna da tabbacin mai girma gwamna Da shi kansa mai girma Ibrahim Gaidam za su bi ra'ayin talaka, tun da dama su na talakawa ne. Kullum muna magana daga Allah sai talaka. Don Allah da akan wannan tsarin za a ci gaba da tafiya. Amma insha Allahu rabbi, man Nasiru, mu muna da tabbacin wanda suka ya kamata su gaji Ibrahim Gaidam akwai su da dama, akwai su burjik wanda za su bujiro da ayyukan alkhairi, za su kawo ci gaba, sama wa matasa aikin yi, scholarship na makaranta, WAEC, NECO, abubuwa ne da dama, aikin dogaro da kai, jari. Man Nasiru, da dama akwai wanda ina da tabbacin guda mutum uku dai muna da su jajirtattu a zone A, wanda kowanne ka kawo daga ci guda ɗaya, in Allah da ba za a ji kunya ba, in Allah da talaka ba zai ji kunya ba, in Allah da talaka zai ji daɗi. Amma maganar Zanna, ya kamata Zanna Ali, ya kamata mutane da Allah da Annabi, mu sometimes, man Nasiru, duk sanda muka fito muka yi magana, wasu suna biyo baya, sai mun yi wannan magana suke samu su ci abinci. Amma alhamdulillahi, wannan ɗin ma abin alfahari ne. Ran da duk kai magana na alkhairi ko kai magana na gaskiya, wani shi layin zai biyo don ya samu, shine hanyar cin abincinsa. Wannan ɗin ni a kullum ina alfahari da haka, ina farin ciki da haka. Amma man Nasiru, ba ma goyon bayan a kawo Zanna a matsayin takarar sanata, ba ma goyon baya, talaka ba sa goyon baya. Duk inda ka je ka zauna, jama'a ma za ka ji maganganun da suke faɗa, ba sa supporting. Tunda demokaradiyya ake yi, dole a bi tsari na demokaradiyya, abu abin da demokaradiyya ya tsara, abu abin da mutane suke so. Tunda siyasa ne dama, abin da mutane suke so shi ake yi, shi ya kamata a yi. So man Nasiru, mu ba ma goyon bayan a kawo Zanna matsayin takarar sanata, ko ma ɗan jihar Yobe ne shi, ballantana ma ba ɗan jihar Yobe ba ne. Man Nasiru, tun lokacin da ya zo Yobe yana art and culture, daga art and culture ya zo ya shiga aikin protocol, daga nan dai yana tafiya, yana tafiya, har ya zo samu duk abin da ya samu. Ba ma bakin ciki da wannan, kuma ba wai muna kiyayya a kansa ba ne, saboda ba shi da human relationship, ba shi da halaka mai kyau da mutane. Man Nasiru, talakawa da yawa, mutane ba fuskar ma da zaka gan shi har ku yi magana. Wannan mutane suna complain da dama. In demokaradiyya ake yi, in ci gaba ake so, man Nasiru, akwai mutanen da ya kamata a cikinsu a ɗauko wani ya gaji mai girma Sanata Ibrahim Gaidam zauren majalisa na 10 ya ci gaba da aikin alkhairi. Amma mu ba ma goyon baya a matsayinmu na 'yan siyasa wanda muna magana akan ƙasa, muna magana akan jiha, ba ma magana akan batun zone ko wani abu. Ko ina in dai a layi na siyasa ne, za mu fito mu sharhi, kuma za mu yi magana na adalci, kuma ba za mu yi sharhi a mutum ko mu faɗa abin da ba daidai ba. Amma mutane ba sa goyon baya a tsaye a bi ra'ayin talaka. In muka ji duk abin da talakawa suka gama faɗa, muka ga ina ne ya fi majority, za mu fito mu magana da ikon Allah, man Nasiru. Muna fatan kuma Allah ya taya shi mai girma Sanata Ibrahim Gaidam da mai girma gwamna da dukkan shugabanninmu. Allah ya sa a sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗaura musu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, man Nasiru.